Wannan iyaka ta Najeriya da jamhuriyar Nijar wuri ne da a da ake hada-hadar jama'a, amma sakamakon rufe iyakokin lamura sun sauya inda komai ya tsaya cak. To a nan ina tsaye a kan wannan iyaka ta Najeriya da jamhuriyar Nijar da ke yankin wato Jibiya, inda kamar yadda kuke gani wurin ya kasance bushe, babu masu shiga babu masu hita, kamar yadda gwamnatin Najeriya ta ba da umarni da ita ma gwamnatin jamhuriyar Nijar duka a kulle iyakokin baki ɗaya saboda daƙile wannan cuta ta corona da ta addabi duniya. Mahukuntan yankin na Jibiya sun ce jami'an tsaron yankin na aikin su kamar yadda aka umarce su.
Or join the conversation via any of the social
Sai dai a sakamakon rufe iyakokin, talakawa masu neman abincin yau da gobe sun ce suna ɗanɗana kudarsu saboda ba sa samun walwala shiga jamhuriyar Nijar don neman abinci.
Tare hanyar nan tasa ni da kake gani na ina da mutum 20 da wani abu gida da waga talla da ka gani ina ta doya da ita nake ci da su, amma yanzu ba mutane, ba wanda nake saida ma. Ya za kwana na biyu ban saida ba. To ina muke jin daɗi?
To wani hali ake ciki?
To halin kakanika yi, duk wanda ka sani nan in dai kan iyakan nan ne ya shiga halin wahala.
Amma kuma talakawan na fatan mahukuntan Najeriya za su koyi da sauran ƙasashe wajen samar masu da tallafi, kamar yadda hatta makwabciya jamhuriyar Nijar ta ɗauke kuɗin wuta da ruwa tsawon wata 2 da kuma rage farashin kayan abinci gami da ragewa kayayyaki kuɗaɗen haraji.
via any of the social media platforms in which you can send us even a direct message at Twitter, Facebook, and Instagram.
To haka mu ma muke neman Najeriya, kamar yadda Nijar suka yi, su ma su taimaka sakamakon wannan rufewai, su mana wannan tallafin ta hanyoyin da aka san cewa dukkan mai iyalin da ake so ya samu ya samu ba tare da an kuntata mashi ba.
Sai dai tun farkon rufe iyakokin, wasu matasa da ke shigowa da kayayyakin ƙasashen waje zuwa Najeriya suka canza sana'a don bin umarnin mahukuntan ƙasar.
Mu tun da aka rihe boda, mu dama don mu kare mutuncin mu, mu tsira da mutuncin kanmu, mu je mu kuma samu abinci da iyali, tun da muna da iyali da marayu, muka zo muka rungumi wannan aiki na noman rani gadan-gadan.
Wannan cuta dai ta corona ta sa ƙasashe da dama tsaurara matakan tsaro na hana shige da fice kan iyakokinsu da nufin kare al'ummarsu gami da azamar daƙile wannan cuta ta corona.
Or join the conversation via any of the social media platforms in which you can send us or join the conversation via any of the social media.
Wannan iyaka ta Najeriya da jamhuriyar Nijar wuri ne da a da ake hada-hadar jama'a, amma sakamakon rufe iyakokin lamura sun sauya inda komai ya tsaya cak. To a nan ina tsaye a kan wannan iyaka ta Najeriya da jamhuriyar Nijar da ke yankin wato Jibiya, inda kamar yadda kuke gani wurin ya kasance bushe, babu masu shiga babu masu hita, kamar yadda gwamnatin Najeriya ta ba da umarni da ita ma gwamnatin jamhuriyar Nijar duka a kulle iyakokin baki ɗaya saboda daƙile wannan cuta ta corona da ta addabi duniya. Mahukuntan yankin na Jibiya sun ce jami'an tsaron yankin na aikin su kamar yadda aka umarce su.
Or join the conversation via any of the social media.
Ganin ba wanda suke bari yana shigowa Najeriya ko kuma ya tsallaka jamhuriyar Nijar.
Or join the conversation.
Sai dai a sakamakon rufe iyakokin, talakawa masu neman abincin yau da gobe sun ce suna ɗanɗana kudarsu saboda ba sa samun walwala shiga jamhuriyar Nijar don neman abinci.
Tare hanyar nan tasa ni da kake gani na ina da mutum 20 da wani abu gida da waga talla da ka gani ina ta doya da ita nake ci da su, amma yanzu ba mutane, ba wanda nake saida ma. Ya za kwana na biyu ban saida ba. To ina muke jin daɗi?
To wani hali ake ciki?
To halin kakanika yi, duk wanda ka sani nan in dai kan iyakan nan ne ya shiga halin wahala.
Amma kuma talakawan na fatan mahukuntan Najeriya za su koyi da sauran ƙasashe wajen samar masu da tallafi, kamar yadda hatta makwabciya jamhuriyar Nijar ta ɗauke kuɗin wuta da ruwa tsawon wata 2 da kuma rage farashin kayan abinci gami da rage wa kayayyaki kuɗaɗen haraji.
Via any of the social media platforms in which you can send us even a direct message at Twitter, Facebook, and Instagram.
To haka mu ma muke neman Najeriya, kamar yadda Nijar suka yi, su ma su taimaka sakamakon wannan rufewai, su mana wannan tallafin ta hanyoyin da aka san cewa dukkan mai iyalin da ake so ya samu, ya samu ba tare da an kuntata mashi ba.
Tun shekarar da ta gabata ne gwamnatin Najeriya ta rufe iyakokin ƙasar baki ɗaya da nufin hana shigo da kayayyakin ƙasashen waje da manufar ƙarfafa ma ƙasar ta dogara da kanta.
Or join the conversation via any of the social media platforms in which you can send us even a direct message at Twitter, Facebook, and Instagram.
Sai kuma wannan cuta ta corona da ta taso, gwamnatin ta ƙara tsaurara matakan rufe iyakokin, inda su ma gwamnatocin jihohi suka bi sahun yin hakan. Sai dai tun farkon rufe iyakokin, wasu matasa da ke shigowa da kayayyakin ƙasashen waje zuwa Najeriya suka canza sana'a don bin umarnin mahukuntan ƙasar.
Mu tun da aka rihe boda, mu dama don mu kare mutuncin mu, mu tsira da mutuncin kanmu, mu je mu kuma samu abinci da iyali, tunda muna da iyali da marayu, muka zo muka rungumi wannan aiki na noman rani gadan-gadan.
Wannan cuta dai ta corona ta sa ƙasashe da dama tsaurara matakan tsaro na hana shige da fice kan iyakokinsu da nufin kare al'ummarsu gami da azamar daƙile wannan cuta ta corona.
But join the conversation via any of the social media platforms in which you can send us.